Assalamu alaikum masu kallo da sauraron shirin Ina Dalili daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke yaɗa shirye-shiryensa kan tauraron StarTimes a kan mita 133. Barkanmu da haka. Haka kuma muna muku barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri. A shirin Ina Dalili, kamar da kuka riga kuka sani, shiri ne wato da kan duba maudu'ai daban-daban a duk mako, kuma gayyato baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko mu tattauna a kan shi. Sunana Abdulrahman Abdulrahman da ke jagoranta wannan shiri a kowane mako. Kuma babban maudu'in da za mu tattauna a kan shi a wannan satin shine wato hanyoyin da za a magance sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ya zama ruwan dare a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. A domin tattauna muhimmin wannan maudu'u, a yanzu haka muna tare da babban mataimakin kwamandan wayar da kan jama'a da kuma warkar da waɗanda suka yi nisa a wannan harkar ta nan jihar Kebbi. A babban bakon namu shine Malam Ibrahim Garba Kangiwa. Ranka yi, muna maka barka da zuwa wannan shirin namu.
Barka kare.
A bari mu dibi wato wannan maudu'in da muka ɗauko mu tattauna a kan shi, shine wato hanyoyin da za a bi a magance a wannan mummunar ɗabi'a da ta zama ruwan dare a Najeriya. A shin da farko ma idan aka ce sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, me ma ake nufi a Hausance?
To, kasan idan ana maganar sha, ana magana ne na waɗanda suke shan wannan miyagun ƙwayoyin da ake magana akai. Amma wani bai san menene waɗannan miyagun ƙwayoyin da ake magana akai ba. In an ce ƙwaya ƙwaya, mutum jin ɗaya ke ana ta ambatonta ƙwaya, bai san mecece ita ƙwayar ba. To yana da kyau masu sauraren mu da kallon mu su fahimci mecece ita ƙwaya kafin ai magana menene shan nata, kafin ai magana fatocin miyagun ƙwayoyin shi kansu. To ita ƙwaya da yake dai masana daban-daban kowa na da abin da yake bayani akan ita mecece ƙwayan nan. In kan nemi cewa su masu haɗa magungunan da suke yin su ne pharmacist, za su faɗa ma nasu bayani daban akan abin da suka sani game da ƙwaya, don su suke haɗa magunguna. Idan ka samu mutane mai tafiya akan titi ka tambaye shi menene ƙwaya, shi ma bayanin zai baka daban. Su masana na haɗa magunguna, su pharmacist, in ka tambaye su mecece ƙwaya, za su gama wani sinadari ne wanda ake haɗa don ya warkar da rashin lafiya, ko ya kare mutum daga kamuwa da rashin lafiya, ko kuma ya sa ka zauna lafiya lau gaba ɗaya. Su a wurin su kenan, su wajen masu haɗa magani.
A fahimtar su.
Haka yake su a wurin su.
To.
Sannan wanda ke tafiya kan titi, mai tafiya ka tsayar shi kai, me ake nufi da ƙwaya, zai ga magani ne kawai wanda za a sha a samu lafiya a wurin shi. Amma mu a wurin mu idan an ce mecece ƙwaya, za mu gaya ma wani sinadari ne wanda in ya shiga cikin mutum ta kowane hanya yana canza yanayin jikin mutum da tunani ne.
To a Hausance kenan abin da ake
Eh, abin da ake nufi da ƙwaya kenan, wanda sinadari ne in ya shiga cikin jikin mutum zai canza yanayin jikin mutum da tunani. A sha'anin zama shi sinadari yana iya zama tsirrai ne ko bishiyoyi ko itace wanda Allah ya tsirar a yadda suke. Kila an ɗebi sayansu ko an karkare bayansu ko kuma ganyensu, a yi amfani da shi a sha, kuma sha'anin yanayin jiki ya canza ko kuma tunanin mutum ya canza.
To.
Ko kuma a'a, ƙwaya ce wadda za ta zama sinadari wanda su waɗannan masu yin magunguna, masu haɗa magunguna, su shigar shi ɗakin canza yanayin halittar itace da sauransu, su canza mishi yanayi, su mai da shi ta ɓangaren irin ƙwayoyi wanda za a haɗa a sha ruwa, ko kuma a mai da su allura wanda za a yi a jiki, ko kuma a mai da su garin hoda wanda za a shafa a jiki ya bi cikin jini da sauran, duk yana ɗaukan wannan matsayin.
Na'am, yanzu to bari mu dubi ita karan kanta wannan hukumar taku da ake kira wato NDLEA, a wadda ke yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a. A shin ma za mu so ya take yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a? Waɗanne ayyuka ne take, ya take yaƙi da wannan, tunda an ce yaƙi take da ita wannan mummunar ɗabi'a?
To alhamdulillah, ita hukumar tamu an kawa ta ne tana tafiya akan kawahu guda biyu. Da kasan adam yake tafiya akan kawahu guda biyu, haka ita wannan hukumar tamu take tafiya akan kawahu guda biyu. Kafa ɗaya tana tafiya ne akan wajen yadda za a kama masu sayar da waɗannan miyagun ƙwayoyin. Masu fataucin suna zirga-zirga tsakanin gari da gari ko ƙasa da ƙasa da sauran, suna yawo suna ta ɗaukan ƙwayar daga wannan wurin su ɗauka su kai can suna sayarwa. Su ne waɗanda suke zaka koyo shi da an samu labari wani wuri kaza ya zo yana sai da ƙwaya, za a je a kamo shi. In an kama za a shirya mishi a ɗauke shi, muna da lauyoyi waɗanda za su ɗauke su gabatar shi gaban kotu, kotu ta zartar mai da hukunci ko a ɗaure shi gidan yari, kuma duk dai hukuncin da kotu ta ga ya dace a yi ma wannan wanda aka kama. Kafa ɗaya kenan. Kafa ɗaya ita ce wannan ta wannan sashen da ni nake shugabanta. Waye makan mutane, waye musu da kansu su gane illar da take tattare a cikin wannan shaye-shayen. Domin saboda wani bai ma san cewa akwai illa a cikin shaye-shaye ba. Kawai dai ya ga wasu na yi, shi ma sai ya shiga yayi.
To shi yasa wannan ɗayan kafan ɗaya tana tsaye akan wayan mu mutane da kansu game da illar take tattare cikin shaye-shaye. Wanda bai fara ba kan ma ya fara, domin ya san in ya shiga ga matsalar za ta isa mun shi. Wanda kuma yanzu ya fara, kafin ta kama jikin shi ya yi ƙoƙari ya janye, ya hita, ya bari kafin ta kammai. Wanda kuma ya riga ya yi nisa ciki, to kuma muna da ɓangare inda za a zo a kawo shi, mu je mu aje shi domin saboda a warkar da shi, a wanke wannan gubar da ta shiga cikin jikin shi wanda za ta hana shi iya barin shaye-shayen da kanshi. A bashi magungunan za su wanke, sannan kuma a bashi shawarwari yadda zai kare kanshi game da sake komawa cikin wannan harkar shaye-shaye.
Tun da ka ce kuna wayar da kan al'umma, bari mu ɗau ɓangare tun da ka ce kafa biyu ne. A shi wannan wayar da kan al'ummar da kuke yi, a sarakuna ne kuke bi, iyayen al'umma kuke bi, ko majami'u kuke zuwa, ko masallatai ne? A ta wace hanya ce kuke wayar da har saƙon ya isa a gurin al'umma?
Eh, alhamdulillah, hanyoyi na wayar da kan jama'a yawa gare su. Muna zuwa kasuwan ne inda matattarar jama'a ne, mu sanar da hukumar kasuwa cewa muna tafi rana kaza, domin saboda a tara mana jama'a mu waye musu kansu akan illar take tattare a cikin sha'anin shan miyagun ƙwayoyi da sayar da su. Haka muna zuwa tashoshin mota inda mutane suke zirga-zirga, su ma mu wayan mutane da kansu matsalolin da suke tattare a cikin shaye-shaye. Sannan muna tara limamai na addinin Musulunci da limamai na coci-coci, mu faɗakar da su, domin saboda suna da mabiya da yawa a wajen sha'anin harkar. In sun je wajen ibada ranar Juma'a ne, liman cikin hudubobin da yake ya sayo maganar da ta shafi sha'anin harkar shaye-shaye, saboda waɗanda suka je wannan masallacin suka saurari hudubobin liman su fahimci menene ake nufi shaye-shaye, mai sannan wace illa wannan shaye-shaye yake da shi. Domin saboda in ka lura a addini na Musulunci, addinin Allah shi da kanshi ya fara hana mu wannan harkar shaye-shaye. Ya fara gaya mana illolinsu a cikin Qur'ani, annabi ya zo ya bayyana mana da yadda abubuwan suke da sauransu. Ita gwamnati ta gano illar da take cikin shaye-shaye tana haifar da rashin lafiya ne a jikin ɗan adam. Ita kuma don ta kare kanta a yawan kashe kuɗi a wajen kiwon lafiya, shi yasa aka kafa hukumomi irin namu don a ga an hana mutane shan wannan ƙwayoyin. Domin saboda mi? Saboda gwamnati ta rage kashe kuɗi da yawa a cikin sha'anin harkar kiwon lafiya.
Wannan tsagen naka da kace na wayar da kai al'umma ne, wai a ƙasa kake magana cewa gaba ɗaya ta wannan hukuma a ƙasa tana wayar, ko kuma a nan jihar Kebbi ne kuka ga bari ku aje wannan ɓarin kawai?
Ai idan ana maganan hukuma game da wayar da kan, ana wayar da kai a can sama, sannan ana wayarwa a nan gare mu a jiha, sannan a ƙananan hukumomi ma duka ana ayyuka. Jami'an mu duk suna nan suna wannan ayyuka da sauransu.
To tun da haka ne, wannan ɓangaren naka yanzu waɗanne nasarori za ka iya cewa ka samu a wayar da kan al'ummar da kake yi da kuke yi? Waɗanne nasarori za ka iya cewa wato tasirin wannan wayar da kai abin da ya al'umma?
Ai watan alhamdulillahi, jama'an gari su ne za su iya faɗan cewa an ci nasara ko ba a ci nasara ba akan wayar da kan jama'a da ake, domin da yawa ba su san illar da take tattara a cikin shaye-shayen nan, hatta da su masu shaye-shayen ba su san matsalar da suke ciki ba. Amma akan yanayin wayar musu da kai, a nuna musu illolin da yake tattara a cikin wannan abubuwa, ganin yadda suke koma baya a cikin jama'a, a danginsu, a unguwarsu, a garinsu da sauransu. Zaka ga in ka duba wanda ke shaye-shaye da wanda ba shaye-shaye ba, amma haɗa su. Abokinka ne, ajin ku ɗaya da shi da sauransu, kila ma ka fi shi ƙoƙari a aji, shi bai sa kan shaye-shaye ba, kai ka zo ka sa kan shaye-shaye, sai ka kai ka koma baya, ka kasa tsaya kai karatu, komi ka kasa yi. Amma shi da bai kai ka ma ƙoƙarin ba, ya je ya ci gaba da naci da komai, har ya zo ya zama wani abu, sai kaga ya zo ya wuce, ka zo kana mai Allah ya taimake ka, Allah ya maka kaza, kuma can da kuke aji da shi ka hi shi. Amma akan shaye-shaye ya mai da kai baya, kaga wanda kake ya ma aji yanzu ya zama wani abu. To duk waɗannan irin illoli ne wanda kake nuna ma mutum shi karan kan shi a kan shi ya gano illar da wannan abun ya haifar mishi. Ya kasa tsaya yayi karatu, ya ka ɗan kasuwa ne, sai ga gaba ɗaya kasuwancin ya lalace, kuɗin duk ya shanye su a ƙwaya, da bai da komi, ya koma sai yawon biyan mutane na roƙo. Wanda yake da ba don shaye-shayen nan ba, da kilan yayi nisa a cikin harkar da yake. To waɗannan duk irin abubuwa waɗanda muke ta bayyana mutane su gane illar take tattare a cikin abin da suke ciki don su bari.
Na'am. Malam Garba, Malam Ibrahim Garba kai, wato idan muna maganar shan ƙwaya, wato wani abu ne wanda masana suka yi kiyasin cewa ba karamar illa yake da shi ba ga rayuwar ɗan adam, a kai ga mai sha da kuma su karan kansu al'umma da kake zaune cikin su. Mun shigo wani hali wanda a duniya muna fuskantar wannan matsala, ba ma a ƙasar nan ma gaba ɗaya. Shin ma me ke sa ɗan adam ya tsunduma wannan ɗabi'ar ma tun daga farko?
Watan abubuwa suna da yawa wanda yake jefa ɗan adam a cikin harkar shaye-shaye, musamman matasanmu. Za ka ga matashi ya tashi a makaranta ne, a unguwansu ne, a garinsu ne, ya ga wani gungun matasa 'yan uwa ne, tsaran shi, wanda suna wani ɗabi'a wanda take birge shi, yana son shi ma ya shiga cikinsu, ya zama irinsu.
To shi a wurin shi bai san cewa sun sa kansu a cikin wani harka na shaye-shayen wasu ƙwayoyi ba. Idan ya zo yana son shiga, za su nuna mishi, to fa in dai kana son sai ka zama ire-iren mu, to dole fa sai ka zo ka kama ɗabi'un da muke, don wannan abun da muke sha shi yake sanya muke abin nan da muke wanda kake gani kake sha'awa. Waɗansu kuma masu aikin ƙarfi ne, ganin suke yi ai aikin ƙarfi an yi jinga da su, aikin da ya kamata ya ɗauke su sati, suna son su canya wannan aikin cikin kwana 1 ko kwana 2. To menene za su yi, menene za su samu wanda zai taimaka musu, ya ƙara musu kuzari, ya ƙara musu ƙarfi na yin wannan aikin don su ƙara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Sai kaga sun ji ta wannan hanya sun samu wata ƙwaya sun sha, irin su tramol, zai irin abubuwa wanda zai ƙara musu kuzari. Sai kaga kuma inda illar take, duk ire-iren waɗannan ƙwayoyin da za su ƙara ma kuzari da sauran za su hana ka cin abinci. Sai ka kayi ta aiki, kayi ta aiki, ƙarfin jikin naka ya tafi, amma kun baka ci abincin zai mai da wannan ƙarfin na jikin naka ba. A ƙarshe sai ka ga mutum ka ƙare ɗin, ka zo wajen kuma neman maganin lafiyar jikinka, ka kashe fiye da kuɗin da ma ka samu a wurin wannan aikin da ya kamata ka yi a hankali, a yadda ƙarfin da Allah ya baka ka yi cikin kwana 5 ka ƙare ka ci wannan jinga. Sannan ka je ka samu, a'a, su son suke su ƙare yau ko gobe don su je su sake samu wani aiki irin wannan su yi. Duk wannan hanya ce wadda take isa mutum ya tsunduma a cikin harkar shaye-shaye. Haka wasu kuma direbobi ne wanda masu ɗaukar mutane daga nan zuwa kudu. Mutum na son ya tashi yau daga nan, ga hanyar nan babu kyau, ga matsaloli da sauransu, hanyar da ya kamata a ce an yi mata hiyar kwana 2 daga nan zuwa Lagos, sai ga mutum ya tashi yau yau ɗin nan yake son ya ga kanshi Lagos. Sai ya sha ƙwayoyi wanda za su hana shi yin kasala, wanda za su hana shi kwana, domin saboda ya samu yau ɗin nan yin tahiyar nan da ya tashi kai Lagos. Wasu duk wannan hanyoyin harkoki ne, hanyoyin da za su iya samun kansu a cikin harkar shaye-shaye. Wani kuma matsala a cikin gidansu ne. Kilan ya waye gari baban shi yana shaye-shaye ko maman shi tana sha, ya gani suna yi, ni kake sa tsammani? Tunda ɗa babu wanda yake kwaikwayo duniya da ya wuce iyaye ne. In duk duniya za su haɗu su gaya mai cewa abin nan da baba yake ko abin nan da mama take bai da kyau, ba shi taɓa yarda, domin saboda in bai da kyau baba ko mama ba za su yi ba. Wani a cikin gidansu ne zai gani ya koya. Wasu kuma a unguwar da yake ne ake sai da waɗannan ƙwayoyin, yana ta ganin su koyo shi, wannan ya saye shi, shi ma zai ga a wai me ake ji akan wannan abu, shi ma ya saye sha. Daga nan sai ga mutum ya samu. To hanyoyin suna da yawa wanda yake tsundumar da mutane. Wani kuma halin rashin lafiya ne. Daga yanayin rashin lafiya ya kama shi, kila ai mai unhwani da wani magani ya ji ya samu sauƙi ƙwarai da gaske, sai ga a zai ta ƙoƙari gano wai wannan maganin da aka bani da ji wanga irin sauƙi wani irin magani ne. Daga nan zai ta ƙoƙari sai ya gano maganin, shikenan ya koma ya ci gaba da shan maganin, maganin ya kama jiki ne, shikenan kuma ya bari ne.
Wasu na faɗin cewa wato taron gini taron zane, in ji Bahaushe, a tun daga gida ne. Wasu kamar yadda suke faɗi cewa idan mutum ya samu ingantacciyar tarbiyya daga iyaye, a tabbas ba zai faɗa ba, duk da kuwa akwai ƙaddarorin rayuwa. A ya kake kallon wace irin gudunmawa iyaye za su iya bayarwa wurin wato tarbiyyantar da 'ya'yansu don kaucewa wannan mummunar ɗabi'a?
Ai watan kamar yadda kai magana ne, a hakikanin al'amarin matsalar duk daga gida take farawa. Kuma duk abin da yake kawo matsalolin, iyaye mata su ne suke kawo wannan matsalolin.
Mata?
Eh. Uwa ke ga ɗanki yana cikin wani yanayi, ke fara ganin halayyar shi ta canza. Uba ba tarbiyya ba hannun namiji take ba. Abinda mutane suka kasa ganewa kenan har yanzu, tarbiyya ba ta hannun namiji. Namiji shi abinda aka sani gare shi ya je ya yawata, ya faɗi na, ya shiga tudu, ya shiga rafi, ya shiga rana, ya shiga ruwa, ya shiga sanyi, ya nemo abinda iyali za su ci wanda zai rufa ma iyali asiri. Mata su tarbiyya take hannunsu, su ya kamata su kula da yara, da sun ga wata ɗabi'a wadda ba ita ba, sai su jawo hankalin uba. To fa yaron nan fa na ga alaman ɗabi'a kaza, ya fara wasu ɗabi'u, a bincika a gano in ba wata hanya ya fara bi ba. Amma mace, musamman gida wanda ake da mace fiye da ɗaya, ƙoƙarin take ta ɓoye abin da ɗanta yake, ba ta son abokin zaman ta ma ta san wani hali yake ciki, ka a ce ɗanta ya fara kaza. Idan ka ga mace ta bayyana ɗanta cikin wani hali, ta bayyana, to ya kai matsayin da kilan ya fara threatening cewa in bata bashi kuɗi ya je sashen nan yana kashe ta. To daga nan ne zaka ga za ta hito ta faga, to fa yaron nan ina ganin ya fara shiga wani hali, ya kamata a ɗau mataki akan shi. To saboda haka tarbiyyar ne da ka sani tana nan hannun iyaye, su yana da kyau su gane kiyo ne Allah ya ba su, dole ne su tsaya su kula da wannan kiwon nan da Allah ya ba su, dole su kula da shi yadda ya kamata. Amma idan ba su tsaya sun kula ba da kyau da sauransu, to shikenan tarbiyya ta taɓarɓare gaba ɗaya da sauransu. Wannan haƙiƙa ne, ba a isa a kauce ma wannan cewa tarbiyyar daga gida take ba.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, idan kuna bibiye da mu, muna cikin shirin wato Ina Dalili ne, inda muke duba wato hanyoyin da za a kaucewa Ko za a yaƙi sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ya zama ruwan dare a ƙasar nan. Muna tattaunawa ne da mataimakin kwamandan wayar da kai na wannan hukuma ta NDLEA da ke yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a da kuma wato warkar da waɗanda suka yi nisa a wannan harkar. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, idan muka dawo wato za mu duba wasu batutuwa da suka rage mana. Dakace mu.
Ashe so da daɗi yake, ashe so da daɗi yake. Idan har ka dace da wanda ke son karke shi da gaskiya yake. Ashe so halitta ne cikin zakata da kaɗan da girma yake. Misali na hanta da jini suke zamanta, rabuwar su ya dai take. Cutar so idan har ya kama wasu zakata, bai jin magani sassaƙe. Amma so da daɗi yake in ka dace da wanda yake son ka gaske ba da wasa ba. Ku shaidawa mai so ya shiga duniyar so ya gane yadda shi so yake. Idan yau da daɗi, gobe babu daɗi, batun nan ku ce haka yake. Ku saba da juna kamar babu ranar da za a yi rabo ko a dake. Abun al'ajab sai cikin so idan kayi ka bambanta ƙwarya da zuma, ga misalai.
To, barkanmu da dawowa. Idan kuna bibiye da mu, wato muna cikin shirin Ina Dalili ne, inda muke duba wato hanyar da za a yaƙi ko za a magance wato sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Muna tattaunawa ne kamar yadda na gaya muku kafin mu je hutun rabin lokaci da mataimakin kwamanda wanda ke wayar da kan al'umma na wannan hukuma da kuma warkar da waɗanda suka yi nisa a wannan mummunar ɗabi'a, wato Malam Ibrahim Garba Kangiwa. Malam Ibrahim Garba, kafin mu je hutun rabin lokaci, wato muna tattaunawa ne daga wato yadda abin ke faruwa daga gida kenan, tarbiyya. A ita wannan hukumar taku da ake kira NDLEA, wadda aka kira laƙabi drugs na ji ana ce mata ko? A yanzu za mu so kaɗan misalta mana cewa nan Kebbi ayyukan da ita wannan hukumar ta yi wanda za a cewa ga su ta ɗan yaƙi wani abu nan al'umma sun gani.
Alhamdulillahi, watan da yake jama'a suna bibiye da ayyukan ita wannan hukuma tamu. Sun san irin kwazon da muke yi da irin jama'an da muke kamawa da wannan miyagun ƙwayoyi.
Su jama'a.
Waɗanda suke harkar fatauci da miyagun ƙwayoyin nan. Waɗanda muke kamawa da kuma yadda ake kai su kotu da kuma irin nasarorin da muke samu a kotu. Yanzu idan ka je nan Federal High Court a nan birnin Kebbi, watan kotun tarayya wadda take nan birnin Kebbi, don ita kaɗai ce take karɓan abin ƙararraki wanda mu muke shigarwa. Kotuna na jiha ba su da wannan hurumi na sauraren ƙara wadda ta shafi sha'anin harkar ƙwayoyi, sai kotun tarayya.
Kundin tsari ne ba su haka ko?
Kundin tsarin mulki ne na ƙasa yabba ita kotun tarayya dama ita kaɗai take da hurumin sauraren ƙararraki wanda ya shafi sha'anin harkar shaye-shaye, sai dai in jiha kilan ta yi doka akan abin da ya shafi sha'anin harkar shaye-shaye, to shi zai ba dokoki kotuna na jiha daman su iya sauraron wannan, wanda wasu hukumi na iya ɗauka su kai musu su saurare su.
Baka fahimce ni ba ina ga. Wato ina ma magana ne cewa
Ina ma bayani ne don ka gane nasarorin da muka ci.
Waɗanda al'umma suka sani.
Wanda al'umma suka sani, ai baka sanin nasara ta hukuma sai abun ya haɗa da shari'a. Don musamman inda ake ƙoƙarin kawar da laihi, dole laihi ba a iya kawar da laihi ba tare da an haɗa da kotu ba. Idan ka je ita kotun tarayya yanzu, kashi 90% na ƙararrakin da suke gaban kotu wanda take yi a faɗin jihar Kebbi, laihuhuka ne waɗanda suka shafi sha'anin harkar sai da miyagun ƙwayoyi. Alƙali in ya zama in an gabatar da shari'a guda 10 a gaban shi a rana ɗaya, za ka iske 7 zuwa 8 duk shari'a ce wadda ta shafi sha'anin harkar shaye-shaye, ta shafi sha'anin harkar diloli na sai da ƙwaya.
To nan ne zaka gane ayyukan da muke yi. Idan ka je kuma ka ga abin nan ƙididdiga na ƙwayoyin da muke kamawa a wata, ya ta sama fiye da ton.
To.
In an ce ton, ana maganar nauyin buhun sumunti 20.
A nan jihar?
Eh, a nan jihar ƙwarai da gaske, na ƙwayoyi daban-daban, tun daga taba wiwi zuwa ƙwayoyin su tramol nan, su allura fenta da makamantansu. Yanzu ma abun da irin ci gaban da aka samu, ko in ce lalacin da aka samu Kebbi, yanzu labarin hoda iblis da muke ji wasu wurare musamman a kudu, yanzu ta riga ta kawo mu na a cikin jihar mu ta Kebbi. Yanzu haka muna da mutane sun kai kusan uku ko huɗu waɗanda muka kama da wannan hoda iblis, wanda suke shigowa da ita daga kudu, a shigo ana sayar ma al'umman mu a nan.
To tun da ka ce haka kuna kamawa. Amma idan kuka kama, wato ya kuke da ita? Ba a ganin abin da kuke kuna kamawa, wato ku kama motoci muna gani a gidajen jaridu, gidajen talabijin, ba a ganin ina kuke kaita. Shin idan ita wannan hukumar taku ta kama irin waɗannan ƙwayoyi ko kuma tabar wiwi da sauransu, ya take, tana mashe su ƙasashen da aka halitta shan su ne, ko kuma ya take yi ne?
Ai a duk duniya ƙasashe kaɗan ne waɗanda suka halatta shan irin su wiwi da sauransu. Amma nan duk abubuwan da ake kamawa, muna da jami'i wanda shi yake kulawa da ajiye duk wani kayan laifi wanda aka kama, duk wata ƙwaya da aka kama shi yake ajiyanta. Ƙwaya baka da ikon taɓa ta sai kotu ta gama shari'a a kanta. Idan kotu ta yanke ma shi wanda aka kama da ita hukunci, aka kama shi laifi aka yanke mai hukunci, daga nan kotu za ta ba da dama a ajiye wannan ƙwaya. Sai lokacin da aka tara ƙwayan ta kai wani kima wanda ya kamata a je a lalata wannan ƙwayar, ko a ƙona ta, ko a haƙa rami a zuba ta, sannan kuma za a sake rubuta ma kotu ana buƙatar wannan ƙwayoyin yanzu sun kai kiman kaza, ana son kotu ta ba da dama na aje a lalatar da wannan ƙwayoyin.
Lalatawa kace?
Eh.
Ita wannan lalatawa ba a gaban mutane ake ba?
Gaban mutane babu yadda za a yi a ce za a je a lalatar da waɗannan ƙwayoyin ba gaban jama'a ba, zai taɓa yiwuwa ba. Duk in za a yi sai an sanar, gwamnatin jiha sai ta shigo ciki, jama'an gari sai sun shigo ciki, duka sai an sanar da kowa cewa rana kaza, lokaci kaza, ƙwayoyi da hukumar yaƙi da shafa fitaccen miyagun ƙwayoyi take kama daga shekara kaza zuwa shekara kaza, waɗanda an gama shari'unsu, yanzu ana son ana gayyatar jama'a, za a zo za a lalatar da waɗannan ƙwayoyin gaban al'umma gaba ɗaya ake, ba a yi a ɓoye. Kowa sai ya zo, sannan nan hukumar lahiya ta jiha sai sun zo domin saboda su yi gwaje-gwaje su tabbatar da waɗannan ƙwayoyin su haƙiƙanin ƙwayoyin ne waɗanda aka ce za a lalata ko kuwa a'a an canza su.
To.
Don ka san akwai tumce-tumce, ana ganin cewa ai kilan waɗannan ƙwayoyi za a iya canza su, a janye na ƙuran a sa waɗanda ba na ƙwarai ba, don a lalatar da wanda ba na ƙuran ba, kilan na ƙuran a ce za a ɗauka a je a yi wani abu da sauransu. Duk zarge-zargen da mutane suke yi kenan. To wannan ana duk lokaci, yanzu haka ma a maganan nan da muke da kai, a cikin wannan muke, an riga an kafa kwamiti na waɗanda ya kamata a zo a zauna a tsara yaya za a yi a gano waɗanne iri ne, waɗanne ƙwayoyi ne aka gama shari'a su, waɗanda ya kamata a ce an je an lalatar da su. Duk an riga an gama kafa record, an gama tattara waɗannan ƙwayoyin waɗanda ake son a lalata. Da an gama duka gaba ɗaya an tattara su, za a ba lauya, lauya zai ɗauka zai je samu alƙali ya gabatar mishi, to kes kaza, lokaci kaza kayi shari'a shi ka yanke hukunci, kwaye gata, wane kaza an yanke hukunci su lokaci kaza, ga kwaye gata yanzu za ta kwaye ta kai kimanin ton kaza. Saboda haka muna buƙatan kotu ta ba mu umarni na aje a lalatar da wannan ƙwayar. Da zarar kotu ta ba da umarni, za a rubuta mu gwamnati jiha da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a jiha, za a rubuta ma sarakuna, shugabannin al'umma, duk za a rubuta musu. To rana kaza, lokaci kaza, muna son za mu lalatar da ƙwaya kaza. Sannan mu hukumar mu ta ƙasa baki ɗaya za mu rubuta musu mun samu umarni daga kotu cewa a lalatar da ƙwayoyi kaza.
To.
Daga can shi shugabanmu na ƙasa baki ɗaya zai zo tare da wasu daraktoci, duka za su zo a haɗu da gwamnatin jiha da al'umman gari, shugabannin al'umma da sauransu. Za a zo gaba ɗaya za a fito da ƙwayoyin nan wanda ake so a lalata, za a shimfiɗa su da ku gaban ku 'yan jarida da gaban kowa za a zo a gani. Sannan su masu gwaje-gwajen ƙwayoyin nan za su zo su ɗiba su gwada su tabbatar eh lalle wannan ƙwayoyin su ne.
To.
Kafin daga nan in wanda za a sa ma wuta ne a sa mai wuta.
Kar a je a yi ɓanna.
Eh, in wanda za a sa ma wuta ne a sa mai fetur ko gas a kunna mai wuta. In wanda za a narkar da shi ne a zo a drum drum a zuba shi, a zuba ruwa a narkar da shi, a haƙa rami a zuba shi. Duka sai an yi wannan gaban jama'a kafin kowa ya watse, a tabbatar cewa eh lalle wannan ƙwaya mai yawan nauyin kaza wadda aka kama daga shekara kaza zuwa shekara kaza, ita ga ta yanzu an riga an lalata ta.
To, Wato wani abu da ke ba al'umma mamaki, Malam Ibrahim Garba, wato shine yadda waɗannan 'yan ƙwayan wato suke cikin al'umma. Za ka ga wato ka sani, na sani, sun sani a cewa a jiha ko anguwa wannan ɗan ƙwaya ne, waccan ƴar ƙwaya ce, shi ɗan ƙwaya ne, su ɗan ƙwaya ne. Kaga har mutum ikirari ake mai, kowa ya san shi cewa ɗan ƙwaya na. To kuma sai za ka ji mamaki a ce gidansu ɗan ƙwaya ne, kowa ƙwaya, shi ƙwaya, kowa ya sani ɗan ƙwaya ne, sai da ƙwaya yake yi. To za ka ji mamaki da aka ce wannan hukumar takuna nan, za ka ga sanannu a ƙwaya, kowa ya san su a unguwa, za ka ji an ce wancan ƙwaya ke zuwa ko hatta da yawo. To amma sai ka ji wannan hukumar ta ku ci tana ayyuka, ba ganin cewa irin waɗannan abubuwan wato kun san su.
A'a, ai watan inda ake samun kuskure a cikin lamarin shine yana da kyau jama'a su gane cewa mu hukumar mu ba mu da wata na'urar muka fa cikin ofis namu wanda za mu gane unguwa kaza akwai ɗan ƙwaya kaza mai kaza.
To.
Masu shan ƙwayoyin nan a cikin jama'a suke.
To.
Masu sayar da ƙwayoyin nan a cikin jama'a suke. Saboda haka hakki ne ya rataye akan waɗannan jama'an, akan waɗannan al'ummu wanda masu shan nan da masu sayar wannan suke cikin su. Su zo su kawo mana labari cewa ai unguwarmu akwai wani mai kaza mai kaza mai kaza wanda yake lalata mana na yara, yana sayar da ƙwaya da sauransu, muna son don Allah a zo ai mana maganin shi.
Wato bari mu duba wani abu kada lokaci ya shige mana. Bari mu duba wani abu daga kukaran kanku. Mu duba iyakokin ƙasar nan da ake shigowa, tunda mun riga mun imanin cewa ita wannan ƙwayar ba a ƙasar nan ake sarrafa ta ba. A yau da za ta fita da shinkafa, ko da ke an halasta an buɗe boda za a ci, da za ka ga buhu guda, za ka ga yadda jami'an tsaro za su dabaibaye ka, za a yi ma wato rufa a kama ka, sai ka ce wanda ya shigo da wani abu. Amma wani abu da ke bani mamaki, kullum shigowa da ƙwayan nan ake yi, kuma ma'aikatan ku suna wurin nan. Shin ina ne gizo ke saƙa wannan harkar?
Ina son ka sani nan jihar mu ta Kebbi muna boda da ƙasa kusan biyu. Muna boda da Niger, muna boda da Benin Republic.
To.
Sannan a nan jihar Kebbi mu ɗauka local government guda ɗaya, Arewa local government. A Arewa local government kaɗai akwai hanyoyi wanda za ka iya bi ka shigo cikin ƙasar nan sun fi 2000.
A Arewa?
Hanya wadda za ka bi hanyar daji ka shigo cikin ƙasar nan, hanya ta fi 2000. To ta ya jami'an tsaro nawa ne za a sa a wannan hanyoyin wanda za su kare hanyar da Barau ne hanyar za a iya bi cikin ta a shigo?
So
Yana da kyau a gane cewa watan duk yadda jami'in tsaro ya kai ga nashi ƙoƙari, shi wanda yake son ya shigo da wannan miyagun ƙwayoyin shi ma yana da tashi hanya wanda yake bi. Yanzu bododi nawa muke da sunan lokacin da aka ce an rufe boda ya hana shinkafa shigowa ƙasar nan?
A to ni ba sani ba.
Shine nake gaya ma, bai hana shinkafa. In ka je kasuwa zaka ga shinkafa ta waje. Ta yaya aka suka shigo?
To.
Customs inda annan su waɗanda aka ɗauka ɗora ma alhakin kare wannan bododi ya hana shigowa da shinkafa da sauransu, ba su iya rufe hanyoyin da ake shigowa da ita. Saboda hanyoyin yawa gare barayin, hanyoyin yawa gare su. Haka ita ma sha'anin harkar ƙwaya. Sannan ba wannan ba, abinda nake so ka gane, a nan faɗin jihar Kebbi gaba ɗaya jami'anmu muna da su a bakin boda da sauran local government, amma gaba ɗaya faɗin jihar nan mota guda ɗaya muke da ita ta aiki.
Mota ɗaya?
Mota kwal ɗaya. In akwai aiki a Zuru ita za a ɗauka a tafi da ita Zuru a yau aiki a dawo. In akwai aiki a Kamba ita za a ɗauka a je Kamba a je da dawo. In a Argungu ne ko Iyawuri ko ina ne za a yi aiki faɗin jihar da mota nan guda ɗaya muke aiki.
To bari mu je a gurguje tun da yake ana ɗaga mana hannu, lokaci yana batun yin mana halin nasa. A matsayinka na babban jami'i a wannan hukuma, wato za mu so mu sani menene illa wannan shan ƙwaya ga al'umma idan mutum ya kasance, menene illar shi na zaman shi cikin jama'a, mecece illarta a gurguje?
Watan illolin shaye-shaye mu a hukumance mun kasa su gida uku.
To.
Akwai illa wadda take shafiyan lafiyar jikin mutum, akwai illa wadda take shafuwan ƙwaƙwalwa, akwai wadda illa kuma takan shafi sauran jama'a. Illa wadda take shafan lafiyar mutum shi mai shaye-shayen, za ka ga shaye-shayen zai iya sa gaɓoɓi waɗanda suke da muhimmanci a cikin jikin ɗan adam sun lalace, kamar irin su hanta, ƙoda, huhu da sauransu. Tana lalata, tana nakasa mutum, ta sa mai rashin lafiyan da zai zama sanadin ajalin shi. Sannan lafiya ta ƙwaƙwalwa kuma za ka ga ƙwayan za ta sa mutum, za ta iya janyo mai matsala na hauka, Za ta isa ka ga mutum lokacin da ya kamata ya kwanta ya kwana ya kasa kwana. Ka ga mutum ta hana shi zama wuri ɗaya, shine yawo daga wannan titi zuwa wannan titi, ba shi aikin komai. Za ta kawo mai ganin wasu abubuwa wanda kowa bai ganin su, shi kaɗai yake ganin su. Za ta kawo mai jin wasu maganganu wanda ba mai jin su sai shi ɗaya. Shi yasa za ka ga duk yawancin za ga mutum yana tafiya yana magana shi kaɗai.
To a ƙarshe da yake bamu da lokaci yanzu, a dunkule, ta wace hanya kake ganin cewa wato idan al'umma sun bi ta da kuma gwamnati za a yaƙi mummunan wannan ɗabi'a, a dunkule, a gurguje?
A to, babban hanya ita ce duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin al'umma ya kamata ya zo a haɗa hannu a gudu tare a tsira tare. Shugabannin al'umma ne, malaman al'umma, malamai ne, da masu hannu da shuni ne, da dole ne a zo a haɗa hannu da ita wannan hukuma samu domin saboda a yaƙi wannan mummunan ɗabi'a wadda take addaban al'umma baki ɗaya.
To Allah ya sa sun ji. Da yake bamu da lokaci, tilas a kamata mu dasa aya, sai kuma wani lokaci idan dawa ta bamu za mu dawo domin ci gaba da yi wa al'umma bayani. Masu kallo da kuma sauraron mu, lokaci ya mana halin nasa, tilas a ya kamata mu tsaya. Muna godiya ran kai ɗaya ƙwarai ƙwarai da ka zo kai wa al'umma bayani. Allah ya sa sun ji kiran da kai.
Amin.
A madadin babban bakon namu, wato Malam Ibrahim Garba Kangiwa, a mataimakin kwamandan wayar da kai na al'umma da kuma warkar da waɗanda suka yi nisa a wannan ɗabi'a, sai kuma ni Abdurrahman Abdurrahman da jagoranci wannan shiri. A kada a manta, wannan shiri za a iya kallon shi a yanar gizo-gizo. Idan kuka je a YouTube kuka rubuta AB Shooter, za ku ga wannan shirin da masu shirye da muka gabatar. A madadin babban bakon namu da hukumar gudanar ta wannan gidan talabijin namu na Equity TV, ni Abdurrahman Abdurrahman kisa da ku mu kasance da ku a wani mako domin kallon wani sabon shirin.